الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Talata, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan daga Banex Plaza cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na biyar cikin tafsirin mata a cikin wannan wata mai albarka. In ba a manta ba, muna karatu cikin Suratul Anbiya. Darasin mu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 67. Fadin Allah madaukakin sarki, uffil lakum walima ta'buduna min dunillah. Kuma in ba manta ba, muna karanta tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka za mu tashi farkon aya ta 68, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki kan da suke bautawa da wasunsu. To tunda hujja ta ƙare, sai za su yi amfani da ƙarfi, wanda wannan shine alama ta dukkanin mara gaskiya. Idan aka ƙure shi ya rasa hujja, to sai ya nemi a yi faɗa. Sai abin da Bahaushe yake cewa tabarmar kunya a naɗe ki da fa alquhu fil jahim. Suka ce ku tona masa rami, in ya so ku tara wuta a cikin ramin, shi kuma sai ku zo daga baya ku jefa shi. Shine Ibnu Kasir ya ce fa jama'u hataban, sai ku suka tattara itatuwa kasiran jiddan, mai tarin yawa. Qala Suddi, Imamu Suddi ya ce hatta in kanatil mar'atu tamradu, wajen tara itacen har mace ma a garin in ba ta da lafiya, fatanzuru, sai ta yi bakance, in ufiyat, in Allah ya warkar da ita, an tahmila hataban li hariki Ibrahim, za ta ɗebo itace dan a ƙona Annabi Ibrahim. Ma'ana abin ya shiga jikinsu, ya kama zukatansu, mazansu da matansu, kai har ma bakance suke yi wa Allah na in ya biya musu buƙata za su kawo gudunmawar itacen ƙona Ibrahim. Me wannan yake nunawa? Ƙiyayyar da suka kai wajen ƙin Annabi Ibrahim, mummunan shirinsu da mummunan nufinsu gare shi. To amma duk da haka, da yake ya tsaye wa gaskiya, za mu ji shi zai nasara, su ba za su yi nasara ba. Wannan yana nuna mana kuma irin yadda Allah yake taimakon gaskiya da masu gaskiya. Duk sharrin masu sharri da duk makircin masu makirci da duk yadda za su nufo ka da wani mummunan abin ki, in dai ka tsaye wa gaskiya, Allah zai taimake ka, Allah zai kare ka, Allah zai tsare ka daga abin da ka sani da ma wanda baka sani ba nasu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa qad makaru makara wa makarna makara, an gane ko, wa hum la yashkurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Ubangiji madaukakin sarki ce hakika sun kulla makirci na cutar da dukkan wanda ya tsaya wa gaskiya, annabawa da manzanni da wanda suka biyo bayan su. Wa makarna makaran, mu kuma mun shirya yadda za mu tseratar da dukkanin wani mai gaskiya. Wahum la yashkuruna, amma su ba su sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, kalli irin yadda makircin nasu yake karewa. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, a ƙarshe sai mu kifar da su da su da dukkanin magoya bayan su. To da haka Allah subhanahu wata'ala shi ke tsayewa gaskiya kuma shi ke karewa duk wanda ya tsaya wa gaskiya, musamman da'awar tauhidi. Ibn Kasir ya ce thumma ja'aluhu fi jawfihi min al-ardi, fi jawbatin min al-ardi, sannan sai suka haƙa rami suka sanya Annabi Ibrahim a ciki. Wa adramuha naran, ko kuma suka yi rami a cikin ƙasa sannan suka cika ramin da wuta. Fa kana laha shararun azimun, wutar ta kama sosai, tana ci, tana tartsatsi sosai. Wa lahabun murtafi'un, harshenta yana ci balbal a sama. Lam tuqad qattu an-naru mithluha, malaman tarihi suka ce a duniya ba a taɓa hura wata wuta irin ta ba, wacce ta kai ta ci kuma wacce aka sanya mata makamashi. Waja'alu Ibrahima fi kiffatil manjaniqi, Shi kansa Annabi Ibrahim ɗin da za su jefa shi ba za su iya zuwa kusa da wutar ba, sai dai suka sa shi a hannun majaujawa. Majaujawa wani abu ne da ake jifa da shi daga nesa, to sai suka sa shi a cikin majaujawar. Bi isharati rajulin min a'rabi Farisa min al-akradi, kuma wanda ya ba su shawarar su haka wani mutum ne, mutumin ƙauye ɗan ƙasar Faris Bakurde, ko ɗan ƙasar Farisa Iran kenan, Bakurde ɗan ƙabilar Kurdawa. Qala Shu'aib al-Jubba'i, ɗaya daga cikin malamai Shu'aib al-Jubba'i ya ce ismuhu, sunan mutumin da ya ba su shawarar su haka sunan Sahizun, sunan Sahizun. Da aka fa khasafa Allahu bihi al-ard, shi ma a ƙarshe sai Allah ya sa ƙasa ta tsage ya faɗa cikin ta. Fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyama, har yanzu yana nan yana ta nutso a cikin ƙasa, ba zai tsaya ba sai ranar tashin alkiyama, sakamakon shawara kawai da ya bayar na a cutar da Annabi Ibrahim. To ashe wannan yake nuna ko da shawara ka taimaka wajen ai faɗa da gaskiya, Allah baya ƙyale ka. To ina kuma ga wanda shine uwa uba jagaba wajen faɗan. Yace falamma alqawhu, yayin da suka jefa Annabi Ibrahim a cikin wutar, kafin ya isa ya faɗa cikin ta, qala, sai Annabi Ibrahim ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana yayi zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace Allah ya isan mun, ma dalla da majibincin al'amari. Kama rawahu al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu qala, manzo Allah ya ce Ibrahim ya faɗi hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko kace hasbunallahu ko kace hasbiyallahu, duk ana faɗa a yayin da duk wani abin tsoro ko firgici ya tunkaro ka. To in dai kana yin ta, Allah ba zai bari wannan abin ya same ka ba. Manzo Allah ya ce qala ha Ibrahimu, Annabi Ibrahim ma ita ya faɗa hina ulqiya fin nari, lokacin da aka jefa shi a wuta. Sannan wa qala ha Muhammad, Annabi Muhammadu ma shi da sahabbansa ita suka yi ta nanatawa hina qalu, lokacin da aka ba su labari innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutanen Makka sun muku taron dangi dan su zo su kare ku, su yi muku kisan kare dangi, ku tsorace su. Faqalu hasfa zadahum imanan, amma wannan barazanar bata ƙara musu tsoro ba, sai ta ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka ci gaba da faɗar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine a ƙarshe Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Da haka duk lokacin da kake cikin firgici ko tsoro na wani abu na iya samun ka, to sai kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allah Allah zai musanya maka tsoron da aminci, kuma a madadin ma mugun abu ya same ka sai dai alkhairi ya same ka. Sai kaga an shirya maka a sharri, amma kuma sharrin ya zame maka kai alkhairi ne. Ibn Kasir ya ce wayruwa an rawaito annahu lamma ja'aluhu yuthiqunahu, lokacin da suka fara daddaura Annabi Ibrahim za su jefa shi, domin da za su jefa shi ma saboda tsabar mugunta sai suka daddaure shi. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce la ilaha illa anta subhanaka lakal hamdu wa lakal mulku la sharika lak. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan zikirin, ya ce la ilaha illa anta subhanak, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai kai ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, lakal hamdu, godiya taka ce, wa lakal mulku, mulki naka ne, la sharika laka, baka da abokin tarayya. To amma dai wancan hasbunallahu wa ni'mal wakil ya fi tabbas ta fuskar riwaya. Da haka shine zikirin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Wa qala Shu'aib al-Jubba'i, Shu'aib al-Jubba'i ya ce kana umruhu 16 sana, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta shekararsa 16. Ma'ana kaga yana yaro ƙarami, in yanzu ne za a ce ko balaga bai ba, bai ma kai matsayin hukunci ya hau kansa ba. Wa zakara ba'd salafi, wasu daga cikin malamai magabata sun faɗa annahu arada lahu Jibrilu, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta kan ya faɗa sai mala'ika Jibril ya zo masa, wa huwa fil hawa, itin yana kan iska bai sauka cikin wutar ba. Faqala, sai Jibril ya ce da Annabi Ibrahim, alaka haja, kana da wata buƙata a wajena na in taimake ka? Faqala, sai ce amma ilaika fala, in dai kai zaka biya min buƙata to bana neman taka, bana buƙata. Abinda wannan yake nunawa, idan kana so Allah ya taimake ka in ka shiga musiba, to sai ka rabu da kowa ka koma wa Allah. Duk wani wanda kake jin zai iya tsaya ma ka ɗauka bai isa ba, ba kuma dan ka raina shi ba, amma na Allah kake so, to.
To a nan ne aka fi ganin tasirin taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Kaga dai mala'ika Jibrilu, amma da ya zo ya ce wa Annabi Ibrahim, "In taimake ka?" Ya ce, "A in dai taimakon ka ne bana so, na Allah kaɗai nake so." Wannan an samu cikakken tawakkali. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, wa tawakkal 'alal hayy allazi la yamut, wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, innahu huwas samiul alim. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce, wai ruwa an rawaito an Ibn Abbas aidan, daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce, lamma ulqiya Ibrahim, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, ja'ala khazinul matar yaqulu, sai mala'ikan da ke riƙe da taskar ruwan sama ya ce, mata umdiru, mata umaru bil matari fa arsiluhu, yaushe Allah zai umarce ni da ruwan sama in sake shi dan ma wutar ta mutu? Ma'ana shi kansa yana ɗokin haka, yana son ya bawa Annabi Ibrahim gudunmawa irin tasa da umarnin Allah. Ƙala, mai riwaya ya ce, Abdullahi ɗan Abbas, fa kana amrullahi asra'a min amrihi. Shi yana jiran sai an ce da shi ruwan sama. To ai ruwan sama kan ya sauka sai an yi hadari, an yi iska. To kan ai hadari ai iska kuma, in Ibrahim ya shiga wuta, ai wuta ta gama da shi. To umarnin Allah ya fi nasa sauri. Da haka duk wanda kake jin yana kusa da kai zai kawo ma ɗauki, ka sani Allah ya fi shi kusanci da kai. Gudunmawar Allah ta fi tasa gaggawa zuwa gare ka, domin Allah ya ce, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Muna kusa da ɗan adam sama da kusancin jijiyarsa talaka da jikinsa. To kaga ko wani kusanci ne ya kai wannan? Qala Allahu azza wa jalla, to shine nan take sai Allah shi kuma ya ce, ma'ana shi zai kawo nasa ɗaukin, sai ce, ya naru kuni bardan, ya ke wannan wuta zama sanyi, wa salaman, kuma zama aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Wannan yake nuna maka tasirin Allah. Ashe kenan wuta da take ƙona mutane ba isatta bace, ikon Allah ne. Zafin ba nata ba ne, na Allah ne, shi ya sa mata. Da ya cire abinsa sai kaga wuta ta zama ruwan sanyi, ba abin da za ta iya yi. To kaga kenan ba wuta ya kamata ka tsorata ba, wa ya kamata ka tsorata? Mai iko da wutar shine Allah. Shi yake sa ta tai zafi, in ya ga dama kuma ya cire mata zafin. To haka kowane abu da ka sani a duniya wanda yake cutarwa, cutarwa ba tasa bace, ganin damar Allah ne. Yanzu idan wuƙa ce take da kaifi kake tsoron kar ta yanka ka, to wannan kaifin da yankan Allah ne ya bata ikon ta yi shi, in ya hana ta ba za ta yi ba. An gane ko? To haka nan idan wani sanyi ne, ba ikonsa ba ne, ikon Allah ne, in ya cire masa tasirin ba zai cutar da kai ba. To koma dai menene haka ne. Da haka mu fi jin tsoron Allah sama da jin tsoron dukkan wani abin da ake jin tsoronsa a al'adance, domin mu sani tasirin ba nasa ba ne, tasirin na Allah ne. Ikon Allah ne yake sa cuta ta riski bawa. Idan Allah bai so ba, ko abin mai cutarwa ne sai ya zama kai bai cutar da kai ba, Allah ba zai ba shi ikon ya cutar da kai ba. To sannan Allah ya ce wa salaman, sanyin kuma mai aminci. Wannan ya nuna mana sanyi akwai mai cutarwa, akwai mara cutarwa. Akwai sanyin da ɗan adam yana buƙatarsa kuma ba zai cutar da shi ba, ba zai sa ka mura ba, ba sai ka buƙaci bargo ba, ba sai ka buƙaci rigar sanyi ba. Irin wannan sanyin ne in ka rasa shi, kai da kanka ma sai ka nemo shi. Idan ka ga mutane sun kunna AC ko sun kunna fanka ko suna fifita da mafici, to irin wannan sanyin suke buƙata. Yanzu jikinsu ya rasa gwargwadon ɗan wannan sanyin wanda kuma suna buƙatarsa. Idan ka ga mutum yana neman kankara ya sha ruwa, to yana buƙatar irin wannan sanyin ne. Amma da zarar ka ga mutum ya sa rigar sanyi, to sanyin na buƙata ya wuce, yanzu shi sanyin mai cutarwan ne. In ka ga mutum ya shiga muryarsa ta dashe saboda ya sha ruwan sanyi, to gwargwadon sanyin da yake buƙata ne ya fi ƙarfinsa, yanzu sanyin har ya kai yana cutar da shi. To kuma haka Allah maɗaukin sarki yayi wa kowane abu a duniya. Duk wani abu da ɗan adam yake da bukatarsa, to akwai iyakarsa. Idan ya wuce wannan iyakar zai cutar. Ko kuɗi da kake ganin ɗan adam yana ta so, akwai gejin da in ya wuce na kuɗi a wajenka, to cutar da kai za su yi, ba amfanar ka za su yi ba. Lafiya kanta in ta yawa tana cutarwa. Komai zaka ga in yayi yawa yana cutarwa. To wannan wata ka'ida ce ta Allah. Komai da yayi shi yayi masa gwargwado, gwargwadon yadda za a iya amfana da shi ba zai cutar ba, da kuma gwargwadon da in ya wuce zai zama mai cutarwa. To idan Allah yana so ya maka azaba da wannan abin, ko ya baka shi, sai ya sa ya wuce gwargwadon buƙata.
Sai kaza an ce kitse ne ya masa yawa, tare da kitsen nan fa ana buƙatar sa a jiki, amma yanzu yayi yawa, sai an je an masa aikin cire kitse. Kaza ne yayi masa yawa, cholesterol ne yayi yawa, ɓargonsa ne yayi yawa, a'a kaza ne yayi masa yawa, jini ne yayi yawa, sai an rage, tare da kana buƙatar sa. Amma idan ya wuce gwargwadon buƙata, to sai ya zama kuma mai cutarwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala da yake ya san sanyi akwai mai amfani, akwai mai cutarwa, to da ya bawa wuta umarni ta zama sanyi, sai ce to amma sanyin kar ki zama mai cutarwa, ki zama mai aminci gwargwadon buƙata. Shine malamai suka ce da a ce Allah kawai ca yayi ke wuta zama sanyi, to da Annabi Ibrahim da ya shiga cikin wutar sanyin zai cutar da shi, sai ya mar da shi kamar kankara. Shi yasa za mu ga wuta Allah ya mata ɗabi'a guda biyu, akwai ɗabi'a ta tsananin sanyi, akwai ɗabi'a ta tsananin zafi. Manzo Allah ya ce idan ana tsananin sanyi a lokacin sanyi, to wutar jahannama ce ta yi numfashi. To shine sai kaga mutane sun shiga halin damuwa, wannan yana neman bargon rufa, wannan yana neman hitar da za ta dumama masa jiki, wannan sai ya dafa ruwa zai iya wanka, wancan sai ya sha ruwan zafi mai zafi sosai a matsayin ti sannan zai ɗan ji daɗi. Qala Ibn Kasir ya ce lam yabqa narun fil ardi illa tufi'at, tunda Allah ya ce ya naru kuni bardan, ke wuta zama sanyi. Malaman tarihi suka ce a lokacin duk wata wuta a duniya sai da ta mutu. Da wannan umarnin ƙwaya ɗaya kawai da Allah ya yi, ke wuta zama sanyi, to duk wutar duniya sai da ta mutu. Wa qala Ka'abul Ahbari, Ka'abul Ahbari wani babban malami ne cikin malaman Yahudawa, tabi'i ne, yayi zamani da sahabban Annabi, ya musulunta tun a zamanin sahabbai. Yace lam yantafi ahadun yawma idhin binarin, a ranar da Allah ya ce ya naru kuni bardan, ba wani wanda ya iya amfani da wuta a duniya, duk wata wuta kin ci ta yi, saboda umarni ɗaya da Allah ya yi. Wannan yana nuna maka tasirin Ubangiji da ikonsa. Kalma ɗaya zai faɗa kowa sai ya bi, ko mutum ko aljan ko dabbobi ko sandararrun abubuwa. Da haka mata da suke kyasta ashana don su yi girki a ranar, ashana sai ta ki kamawa. Duk wani mai haɗa wuta a ranar yayyai wutar ta ki kamawa, ba a san me yasa ba. Ashe umarni Allah ya wa duk wata wutar duniya ya ce ta mutu kar ta kama. Yace walam tuhriqin naru min Ibrahim siwa withaqihi, Annabi Ibrahim kwa da ya shiga cikin wutar ba abin da wutar ta ci a jikinsa, daidai da rigarsa ba ta ci ba, igiyar kawai da suka ɗaure shi da ita ɗin nan wajen jefa shi ita ce kaɗai wutar ta ƙona, dan Allah ya kwance shi a cikin wutar. Wa qala Ibn Abbas wa Abul Aliya, Abdullahi dan Abbas da Abul Aliya Ar-Riyahi suka ce laula anna Allah azza wa jalla qala wa salaman, ba dan Allah da ya ce wuta ki zama sanyi mai aminci ba ya ƙara da kalmar aminci, la'aza Ibrahim barduha, da sanyin wutar ma sai ya cutar da Annabi Ibrahim. To da haka dai wannan yana nuna mana cewa ɗabi'ar sanyi ana iya samun ta a cikin wuta, kamar yadda asalin wuta tana da ɗabi'a ne na zafi, amma wuta tana iya zamowa sanyi, kamar yadda a nan ta zama. Kuma kamar yadda manzo Allah ya gaya mana, wutar jahannama a duk shekara tana yin numfashi sau biyu. Yace idan kuka ji ana tsananin zafi to ta yi numfashi ɗaya kenan, in kuka ji an juya ana tsananin sanyi to nan ma ta yi numfashi kenan. Kuma shi yasa masu bincike na kimiyya da fasaha sun tabbatar da akwai wani degrees da in sanyi ya kai to irin aikin da wuta take yi shi yake yi. Za ku ga an ce an yi sanyin jaura, duk bishiyoyi sun bushe. Saboda me? Saboda sanyi idan ya wuce kima to aiki irin na wuta yake na ƙona abubuwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce sanyin ya zama mai aminci dan shi ma kada ya zama ya cutar da Annabi Ibrahim. An gane ko? Ibn Kasir ya ci gaba da cewa ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce wa yadhkuruna, malaman tarihi sun ce anna Jibrila, malaika Jibrilu kana ma'ahu, ya kasance tare da Annabi Ibrahim a cikin wutar, yamsahu wajhahu min al-araqi, yana gogewa Annabi Ibrahim goshi saboda gumi. A wani kaulin a'a, shi yake goge nasa gumin saboda hidimtawa Ibrahim ta kai har gumi yake yi. Falam yusibhu minha shay'un ghairu zalika, ba abin da ya samu Annabi Ibrahim sama da wannan gumi kawai da ya fita daga goshinsa. Wa qala Suddi, Imam Suddi ya ce kana ma'ahu fiha malaku dhilli, mala'ikan da ke kula da inuwa shi ma ya kasance tare da Annabi Ibrahim a cikin wutar. Wannan duk yana nuna maka irin gudunmawar da Allah yake ba wa mutanen ƙwarai.
In ka tsaye wa gaskiya, Allah zai turo maka mala'iku su rinka taimaka maka baka ma sani ba. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi har zuwa ga Al-Minhal ibn Amr. Al-Minhal ibn Amr yake cewa ukhbirtu anna Ibrahima ulqiya fin nari, an bani labari cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a wuta, faqala kana fiha imma 50 wa imma 40. Mala'ikun kawai da Allah ya aje masa dan su yi masa hidima a cikin wutar, ko dai mala'ika 50 ko mala'ika 40. Kala ya ce ma kuntu ayyaman Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce ban taɓa rayuwa a duniya wani lokaci ba na kwanaki wa layali da darare qattu da dai atyaba aishan, wanda suka fi min daɗi na fi jin daɗin su, idh kuntu fiha, sama da lokacin da nake cikin wuta. Kaga su sun sa shi a cikin wuta dan su azabtar da shi, amma shi kuma Allah ya mayar masa da wutar ita ce tafi ko ina daɗi a wajensa a duniya. Ta fi masa daɗi sama da gidansa, ta fi masa daɗi sama da duk inda za a je a aje shi na wajen jin daɗi da ni'ima. To wannan yana daga cikin abin da Allah yake wa mutanen ƙwarai. Idan ka tsaye wa gaskiya, ka nemi taimako a wajen Allah, su masu son su cutar da kai, su ta waje suna ganin azaba suke maka, amma kai kuma a ciki daɗi kake ji. Shine da yawa daga cikin sahabbai lokacin da za a kashe su, wasu sai a ga suna dariya, ane musu azaba amma su dariya suke saboda ba sa jin zafin azaba. Kamar matar Fir'auna ce, Abdullahi dan Abbas ya ce ana ƙona ta da wuta, mijinta ya sa a ƙona ta da wuta saboda ta musulunta, yana so a kashe ta, amma sai aka ga ita dariya take yi, ba ta jin zafin wutar kwata-kwata. Iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Lokacin da ta furta wannan addu'ar, Fir'auna ya sa a bankare ta, a gasa ta da wuta, amma ita tana ya Ubangiji ka gina min gida a wajenka a aljanna, ka tseratar da ni daga Fir'auna da sharrinsa da shi da ƴan kanzaginsa, ka tseratar da ni daga dukkan sharrin wani azzalimi. Abdullahi dan Abbas ya ce take sai Allah ya sa mala'iku suka buɗe mata sama, sai aka nuna mata gidanta a aljanna. Da haka kawai sai aka ga tana dariya, da dariya ta mutu. To kololuwar abin da za ka yi wa maƙiyinka ya ji haushi, shi yana soka maka allura ko yana zagin ka, kai kuma ka ne masa dariya, to wannan dariyar ta fi komai yi masa ciwo. To wannan kuma Allah ne yake yi wa bayinsa na ƙwarai. In dai ka zama bawan Allah na ƙwarai, ka tsaye wa gaskiya, ka nemi taimakon Allah, to Allah zai tsaya maka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amrihi. Annabi Ibrahim ya ce wa wadittu an aisha ko anna aishi wa hayati kullaha mislu aishi iz kuntu fiha. Yace wallahi bayan an fito da ni ma daga cikin wutar, sai da na yi ta burin ina ma rayuwata gaba ɗaya ta ci gaba da zama kamar lokacin ina cikin wutar. Allahu akbar. Abu Zur'a ibn Amr ya yi ruwaya daga Abu Huraira da sanadi, kala ya ce inna ahsana shay'in qala Abu Ibrahim, mafi kyawun maganar da mahaifin Annabi Ibrahim ya faɗa, lamma rufi'a anhu dabqu wa huwa fin nari, lokacin da aka zo aka buɗe murhun da aka sa Annabi Ibrahim a cikin sa a cikin wuta, wajadahu yarshahu jabinuhu, sai mahaifin Annabi Ibrahim ya ga ɗansa ya fito amma gumi ne kawai yake ɗan tsatsafowa a goshinsa. Ƙala inda zalika, to a nan ne sai baban Annabi Ibrahim ya ce ni'imar rabbu rabbuka ya Ibrahim, kai madalla da Ubangiji irin Ubangijinka ya Ibrahim, yanzu duk wannan abu bai cika ba. To amma fa duk da haka da yake bai da rabon shirya, bai shirya ba. Amma dai ko ba komai a nan Allah ya nuna tasirinsa, ya nuna cewa shi shine gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Imam Qatada ya ce lam ya'ti yawma idhin dabbatun illa atafat anhu an-naru. Duk dabbobin duniya a wannan rana sai da Allah ya musu umarni cewa ku je ku taya a kashe wutar Annabi Ibrahim. Ma'ana dan Allah ya nuna goyon bayansa da support ɗinsa ga Annabi Ibrahim. Lokacin da kafirai suka haɗa kai gaba ɗayansu, har matan cikinsu suna bakance cewa sai sun zo sun yi itacen da za a ƙona Ibrahim don su samu waraka, suna masu neman taimako da gumakansu. To shi kuma Allah sai ya ce duk wata halitta, domin a lokacin duk mutanen duniya ba musulmi, da haka ba wani mutum da zai taimaki Ibrahim. To sai Allah ya yi amfani da dabbobi, Yace kowace ta je ta yi abin da za ta iya wajen ta ga ta kashe wutar. Da haka sai kaga wani kadangare ya zo ya shiga ya yi fitsari, shi ma ya kawo gudunmawarsa. Sai kaga wata kaza ta zo ta tsatsagi wutar, ita ma ta kawo gudunmawarta. Manzo Allah ya ce duk dabbobi sai da suka yi haka, illa alwazbu, sai dai tsaka ita ce kawai bata yi ba. Tsaka da aka ce kowace dabba ta kai gudunmawa, ita sai ta ki. Wa qala az-Zuhri, shine Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ya ce amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi qatlihi wa sammahu kuwaisika. Daga nan ne manzo Allah ya umarni da duk inda muka ga tsaka mu rinka kashe ta, kuma ya ce fasika ce, ma'ana muguwar dabba ce, tana cutar da bil adama. Wa qala Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim yayi ruwaya da sanadi har zuwa ga Maulatul Fakihi ibn al-Mughira al-Makhzumi, qalat, tace dakaltu ala Aishata, na shiga gidan Nana Aisha wata rana, fara'aitu fi baitiha rumhan, sai na ga wani mashi ko kibiya ko abin nan, wani abu dai na duka, Aisha ta rataye. Fa qultu, sai nace ya ummul mu'minina, yake uwar mu'mine, ma tasna'ina bi hadha ar-rumhi, me kike da wannan mashi? Fa qala, sai Aisha tace naqtulu bihi hadhihi al-awzaga, ai tsaka muke kashewa da shi. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Ibrahima hina ulqiya fin nari, annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a wuta, lam yakun fil ardi dabbatun, ba wata dabba a ƙasa, illa tudfi'un nara, face sai da ta kai gudunmawa ta wajen kisan wutar, ghairal wazgi, sai dai tsaka ita ce kawai ta ki. Fa innahu kana yanfuku ala Ibrahim, ita saboda sharri ma da ta zo ƙara hura wutar take yi. To shine fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi. Nana Aisha tace tun daga nan ne manzo Allah ya umarce mu in dai mun ga tsaka mu kashe ta. Ubangiji ya ce wa aradu bihi kaidan, lalle sun nufi annabi Ibrahim da mugun nufi da baƙin makirci, an gane ko? Amma fa ja'alnahumul akhsarina, muka sa su suka taɓi, suka yi asara. Ma'ana duk yawan mugaye, duk yawan makiya, idan Allah ya tsaya maka ba abin da za su iya yi da kai. Haka kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah kawai. Ai suna da ƙarfin soja, ai suna da yawa, ai suna da kuɗi, ai suna da connection, wallahi duk na banza ne. In Allah ya tsaya maka to duk wannan taron dangin ba zai tsina na komai ba. Himayatullahi aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i wa min alim min al-utmi, ko an alim min al-utmi. Wani mawaƙi ce himayatullahi, kariyar Allah, aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i, tafi ka sa bullet proof ka ƙara ɗora bullet proof a jikinka, tafi ka sa garkuwa ka ƙara da wata garkuwar, tafi ka sa silke ka ƙara ƙara silke, tafi ka ɗaura wani guru ko laya. In dai Allah ya tsare ka, to duk wani abu da ake riko da shi don a samu tsari kafi ƙarfinsa, domin tsarin Allah ya fi shi. Wa ana alim min al-utmi, kuma ya fi a ce ka shiga wani gida mai zurfi ko wani bene mai tsawo dan kar a same ka. In dai Allah ya tsare ka, ko ga ka ga wanda yake neman ka da sharri ba zai iya maka komai ba. Allah ka ba mu tsari da tsarewarka. Wa qala Atiyatul Awfi, Atiyatul Awfi ya ce lamma ulqiya Ibrahim fi an-nar, lokacin da aka jefa annabi Ibrahim a cikin wuta, jaa malikuhum, sai sarkin garin su ya zo, wai dan ya ga aiki yayi kyau kuma ya izgili ya rashin mutunci, li yanzura ilaihi, dan ya ga annabi Ibrahim, ya ga shin ya ƙone yaron nan. Waqa'at ala ibhamihi, kawai ya sauka akan babban dan yatsansa. Fa aharaqathu min mithla asufati, take sai aka ga ya ƙone ya soye.
الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Ban muka tseratar da annabi Lutu tare da shi, ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ƙasar da muka yi mata albarka, lil alamin dan anib. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Da aka sun yi zamani tare. A wata ayar ya ce wa amana lahu Lut, Lut yayi imani. Ita ce Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. An Ka'ab bin an Ibn Kasir ya ce Ubayyu dan Ka'ab ya ce wa ma min ma'in azabin, duk wani ruwan daɗi da ka sani a duniya ake sha a ko ina, illa ya kharju min tahta sakharati, asali source ɗinsa daga can ne.
A ƙasar ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba tana da yalwa ba. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa a wasu yankunan mu, zaka ga da yawa mutane sun yi ƙaura, sun bar garuruwansu, sun koma wasu wajaje. Ake kiran Sham da Mahajirul Anbiya, ƙasar hijira annabawa. An gane ko? To sannan Ibnu Kasir ya ce wa ma naqasa min al-ardi zida fi shami, duk wani abu da kaga an neme shi an rasa a duniya, yanzu zaka ga a wasu wajaje da babu fari, da rijiya da an haƙa sai kaga ruwa, to yanzu kuma sai a haƙa a haƙa babu ruwan, to wannan ruwan da ya tsotse ya ƙare, Sham ya koma. Haka nan duk wani abu da kaga za an ce maka ya ƙare, ba ana cewa fetur yana ƙarewa ba, to idan ya tsotse daga duk inda ya tsotse, ƙasar Sham yake komawa. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa. Saboda me? Saboda wata hikima da za mu ji a nan gaba. To sannan wa ma naqasa min shami, in ku aka nemi abu a Sham aka rasa, to shi kuma zida fi Filistin, shi kuma Palestine ake mai da shi, saboda kasantuwar ko a Sham din yankin Palestine yafi ko ina albarka. Yahudawa sun san wannan, shi yasa suke ta faɗa da Falastinawa a kansa, saboda duk duniya babu ƙasar da take da ma'adanai da ya kai na yankin Palestine. Babu ƙasar da take da albarka kamar wannan ƙasar, albarkar noma, albarkar ma'adanai, duk wani abu da ka sani na ma'adani akwai. Shi yasa Allah da kansa yake mata kirari ƙasa mai albarka, ilal ardil lati barakna fiha, barakna haulahu. Ibn Kasir ya ce wa kana yuqalu, kuma ana cewa hiya ardul mahshari wal manshari, a nan ne za a yi tashin alkiyama. Ko shakka babu haka ne, ya tabbata cin hadisai cewa ƙasar Sham, ƙasar Falastinu, a nan za a yi tashin alkiyama, taron alkiyama da za a yi a nan za a yi. Da haka duk wani ɗan adam da ka sani a duniya sai ya je wannan wajen. Ko yanzu ka je da nufin ka taimake su ko baka je ba, taka za ta kai ka. Domin lokacin tashin alkiyama Allah zai sa mala'iku su tasa ƙeyar kowa, in an yi busa ta biyu mutane sun fito daga kaburbura, kowa sai ya taka ya je Falastinu. A nan ne Allah Maɗaukakin sarki zai zo zuwan da ya dace da shi da mala'iku a yi wa mutane hisabi. Wa biha yanzilu Isa ibn Maryam, a can ne Annabi Isa ɗan Maryam zai sako. Wa biha yahliku Almasihu dajjalu, kuma a can ne za a kashe Dujal. Wa qala Ka'abul Ahbari, Ka'abul Ahbari ya ce fi qawlihi ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, game da faɗin Allah zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka ga halitta, sai ce ila Harrana, ita ce Harrana. Ma'ana ko a can ɗin ma a Falastinu akwai wani ƙauye sunansa Harrana, to shi kuma ya fi ko ina a yankunan albarka ta ƙasa da arziki, wanda shine garin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, zaka ji ana cewa Al-Harrani. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai Allah ya ce me?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Allah ya ce wa wahabna, sai muka bashi shi wa shi Annabi Ibrahim, domin maganarsa ake yi. Wahabna lahu, muka bashi Ishaqa, ɗa mai suna Ishaqa, domin daman mala'iku sun masa albishir, Allah zai baka ɗa, kuma ɗan sunansa Ishaqa, kuma bayan ɗa za a samu jika, jikan shi kuma sunansa Yaqubu. Wa mar'atuhu qa'imatun fabashsharnaha fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaquba. Wannan yake nuna maka mutum yana da damar tun bai haihu ba ya sa waɗanda yake tsammanin zai haifa suna. Idan kina tsammanin namiji ne, ki tanadi wani suna ki aje, in na haifi ɗa zan sa masa wani. Kuma tun baki haihun ba, kila tun baki aure ba ma a rinka ce miki maman wane, wannan ba laifi ba ne. In mace ce, ki zaɓi sunan da kike so na ƴa mace. In Allah ya bani ƴa mace na aure, to zan sa mata suna kaza in na haihu. Ko kuma ba laifi a fara miki alkunya da ita, maman wance, wannan ba laifi. Qur'ani ya nuna cewa ba dole ba ne sai an yi haihuwa ake sa suna, suna yana iya rigayar haihuwa. An gane ko? To sannan kuma ana iya bari sai an haihu sannan a sa suna, kamar yadda mahaifiyar na Maryamu sai da ta haife ta sannan ta sa mata suna. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama. Na sa mata suna Maryam. Kaga sai bayan da aka haihu. Amma a nan tun babu cikin ma ammu Annabi Ibrahim albishir da zai samu ƴaƴa guda biyu, ɗaya ɗa na ciki, ɗaya kuma jika.
Ɗan na ciki sunansa Ishaqa, jikan kuma da zai biyo baya sunansa Yaqub. To sai malaman tarihi suka ce da tafsiri, meye hikimar aka bashi ƴaƴa biyu? Domin a gaba sai Allah ya ce nafilatan wa Yaquba nafilatan. Shi yasa a wajen karatu wa wahabna lahu Ishaq, akwai malaman da suke cewa a nan za a yi waƙafi, muka bashi ɗa mai suna Ishaqa. To sannan wa Yaquba nafilatan, shi kuma ya domin shi jika ka haifi ɗa kuma sai Allah ya ƙare maka tukuici ya ƙara maka da jika. Wani uban ma ko kakan sai kaga ya ma fi son jikan sama da ɗan. Domin wannan yana daga cikin cikan ni'imar da Allah zai maka, ya baka haihuwa, in ya baka haihuwar ya sa ƴaƴan su rayu, in sun rayu su haifa maka jikoki. Gane ko? Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cikin ni'imar da yake kuma yana ƙara mana jikoki. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce wallahu Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada warzaqakum min at-tayyibat. Sai ce afa bil batil yu'minuna bi ni'matillahi hum yakfurun. Da aka Allah subhanahu wataala shi yake baku ƴaƴa, kuma ta hanyar ƴaƴanku ya ƙara muku wani arzikin da farin cikin shine ya baku jikoki. To shine Allah ya ce mun bashi ɗa mai suna Ishaqa kuma mun ƙara masa da jika mai suna Yaqub. Sai malamai suka ce abin da yasa Allah ya kira Yaqub da suna nafila, nafila shine ƙari, saboda shi Annabi Ibrahim asali ɗa ɗaya ya roƙa. Qala rabbi habli minas salihin, ya ce Allah ka bani ɗa na gari. To shine Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan minas salihin, sai muka yi masa albishir da ɗa mai suna Ishaqa, annabi ne cikin annabawa. To bayan shi sai aka ƙara masa kuma da Yaqub, ma'ana dan farin cikin sa ya ƙaru. To ka'idar Allah, in ka ne masa biyayya, ka ne masa ɗa'a, idan ka roƙi ɗaya in ya tashi baka shi sai ya baka 10, in ka roƙi 10 in ya tashi sai ya baka 100. To wannan alƙawarin Allah ne da kuma alherin Allah ga duk wanda ya tsayi wajen bautatawa Allah. To Allah baya biya maka buƙata iya abin da ka roƙa kai da kai, in ya tashi sai ya maka ƙari. Subhanahu wataala. Shi yasa ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, duk wanda suka yi mana aiki na ƙwarai to za mu ba su mafi kyawu kuma mu musu ƙari. Wa yazidullahu allazina hatadaw hudan, Allah yana ƙarawa waɗanda suka shiryu da wata shiriyar. To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya masa ƙari da jika. To sannan malamai suka ce kuma hikimar da yasa aka bashi jikan dan a kwantar masa da hankali ne, saboda wata ka'ida da take gudana a rayuwa sau da yawa. Sau da yawa idan mutum ya daɗe bai haihu ba, namiji ko mace, ya wuce shekarun da ake haihuwa a al'adance, to ko da zai haihu, in ya haihu ƴaƴan ba su fiye rayuwa ba, mutuwa suke yi. Yanzu a ɗauka cewa mafi yawan mata suna gama haihuwa ne a shekara 45, mu ɗauka haka. To sai ga wata ita Allah bai ba ta haihuwa ba sai da ta kai shekara 60. Ana iya samun wannan. To galibi idan ta haihu ɗin zaka ga ɗan ba zai rayu ba, domin ba zai samu ababen da ɗa yake buƙata na kulawa ba. Ita kanta lokacin jikinta ya riga ya sake, wasu abubuwan na sinadarai da ɗa zai sha a mama ita yanzu ba ta da su, to zai wahala yaron ya rayu. To shine galibi idan Allah yana so ya nuna isassa, idan mutum ya daɗe bai haihu ba, kuma in ya tashi bashi haihuwar, musamman cikin annabawa kamar Annabi Ibrahim da Annabi Zakariya, za ku ga duk da za a ba su ‘ya'ya lokacin sun wuce lokacin haihuwa. To sai Allah ya ce mun ba ku ‘ya'yan kuma muna yi muku tabbacin za su rayu. To shi Annabi Ibrahim hanyar da aka bi wajen bashi tabbacin sai aka ce ɗan ma zai haifa maka jika. To ai in an ce zai haifa maka jika ba sai an ce maka zai tsayon rai ba. Dan duk mutumin da kaga ya girma har ya haihu, to ai yayi tsawon rai, ai ba kowa yake samun wannan ba. To shi kuma Annabi Zakariya hanyar da aka ba aka bashi tabbacin ɗansa zai rayu, sai aka ce ɗan sunansa Yahaya. Ita kalmar Yahaya tana nufin mai rayuwa. Wa summiya Yahaya li Yahaya, an sa masa suna Yahaya dan zai rayu. Saboda me? Saboda galibin iyaye in suka girma suka wuce shekarun haihuwa, to ko sun haihu ƴaƴan ba sa daɗewa. To amma su waɗannan annabawa tare da sun girma sun wuce shekarun haihuwa, da Allah zai ba su ƴaƴan dan ya kwantar musu da hankali tun farko, sai ya ba su wasu alamomin da suke nuna ƴaƴanku za su yi tsawon rai, ba za su mutu irin na sauran mutane da suke mutuwa ba idan an jima ba a haife su ba. To wasu malamai suka ce wannan ita ce hikimar idan Allah ya ce ya ba Annabi Ibrahim Ishaqa sai ƙara masa da Yaqub. Dan me? Dan tun a lokacin albishir ɗin Allah ya kwantar masa da hankali. Dan yanzu idan mutum ya san haka tana faruwa sai aka bashi ɗan, to har yanzu fa bai fita daga zulumi ba. Ƙaramin misali, kamar mace ce ta haifi ɗa mai sikila. Gashi dai tana son haihuwa, ta haihu, amma yanzu ba haihuwar ba, rigimar yadda ɗan zai rayu. Fargabarta yanzu, shin wannan ɗan zai rayu kuma ko ba zai rayu ba? Domin wani ɗan sai ya shiga rai, an saba da shi, sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Wani lokaci sai ka gwammace dama baka haihu ba, saboda damuwar da zaka shiga bayan ka haihu kuma ka zo ka rabu da yaron bayan ya riga ya shiga zuciyarka. To shine Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan. Abdullahi dan Abbas da Qatada da Al-Hakam ibn Uyayn Utayba suka ce annafilatu waladul waladi. Abinda ake nufi da nafila a nan shine dan da, jika kenan. Ya'ani anna Yaquba waladu Ishaqa, abin nufi Yaqub shine da ga Annabi Ishaq. Kama qala wa basharnahu bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub, kamar yadda Allah ya faɗa a ayat cikin suratul Hud, wa basharnahu bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce sa'ala wahidan, Ibrahim da ɗaya ya roƙa, amma sai Allah ya bashi hadda jika, bal ma ya bashi ƴaƴa biyu hadda jika. Domin kafin a samu Ishaqa sai da aka fara samun Isma'il, to sannan kuma aka zo aka samu Ishaqa, sannan kuma aka zo aka samu Yaqub. To bayan Yaqub ma sai da aka samu tattaɓa kunne guda 12, su ne su Yusuf da ƴan uwansa. Dukkaninsu ƴaƴayen Annabi Yaqub ne, shi kuma ɗan Ishaqa ne, Ishaqa kuma ɗan Ibrahim ne. Ubangiji ya ce wa kullan, kowanne daga cikin ƴaƴan Yaqubu, ƴaƴan Ibrahim da Ishaqa ɗin da Yaqubun jikan nasa da ma Isma'il, ja'alna salihin, mun sa su su zamo ƴaƴa nagari. Abinda ake nufi da ƴaƴa nagari a nan, mun sa su su zama annabawa, domin sau da dama Allah yakan kira annabawa da salihina. Kuma malamai suka ce wannan ma ka'ida ce a Qur'ani, duk inda Qur'ani ya ce salihina kaɗai bai haɗa da nabiyina ba, to salihina annabawa yake nufi. Qala rabbi habli min as-salihin, sai ya ce fa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin, ay min al-anbiya. To haka Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ay bin nabiyyin. To amma idan aka haɗa kalmar as-salihina da annabiyina, to sai zama salihina wanda ba su kai annabawa ba, na ƙasa ƙasa mutanen ƙwarai, nabiyina kuma su ne manya. Shine Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, sai ce was-salihina. Kaga salihina a nan ma dunal anbiya, wanda ba su kai annaba ba. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. To da ake ce wa kullan ja'alna salihin. Ibn Kasir ya ce ai aljami'u ahlu khairin wa salah, kuma dukkanin su mutanen alkhairi ne, nagartattun bayi ne. Ma'ana dai Allah ya ɗauke wa Annabi Ibrahim duk wata damuwa ta ƴaƴa, duk wata damuwa ta ƴaƴa, domin shi ɗa ba a baka ba, damuwarsa, tarbiyyarsa, fanɗarewarsa, wani ɗan sai ka gwammace ma daɓarin cikinsa kai. To Allah Maɗaukakin sarki bai haɗa Ibrahim da wannan takaicin ba. Kun san me ya ja? Saboda Ibrahim duniya ta ƙi shi akan gaskiya, to sai Allah ya tara masa zuri'a shi kuma ta gari wacce za ta faranta masa rai. Wannan ita ce ka'ida. Ya yadda ya rabu da iyayensa akan gaskiya, to shi kuma sai Allah ya haɗa shi da zuri'a ta gari. Bisa ga ka'idar man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bar wani abu dan Allah, sai Allah ya canja masa da wanda ya fi shi alheri. Idan miji ne kika rabu da shi saboda baya son addini, to sai Allah ya baki nagari wanda ya fi shi addini ko mai addini. Idan miji ne kika rabu da shi saboda baya son wata gaskiya, ke kuma kin tsaye da sai an yi gaskiyar, to sai Allah ya musanya miki da wanda ya fi shi alkhairi. Duk abin da ka bari dan Allah, to shi Allah ba zai baka ba sai ya baka wanda ya fi shi. To kuma ka'idar ita ce, in ka rabu da Allah dan wani abu, to sai ka rasa wannan abu ko me shi. Idan dukiya ce ta ruɗe ka ka rabu da Allah, to sai ka talauci. Idan ƴan uwa ne suka ruɗe ka ka rabu da Allah, to wallahi sai sun guje ka a ƙarshe. In wani matsayi ne ya ruɗe ka kai ta saba wa Allah, to sai ka sauka, kuma a ƙarshe sai ka dawo ka zama abin tausayi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana koyar da mu darussa a cikin waɗannan karatuttuka don mu rinka kula. Ubangiji ya ce wa kullun ja'alna salihin, sai ya ce ne
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah ya ce waja'alnahum, kuma muka sanya su zuri'ar Annabi Ibrahim, domin daman ya roƙa musu kuma Allah ya masa alkawarin zai bashi. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min zurriyyati. Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya masa ta goma shi ya umarce shi da ya gina ɗakin Ka'aba, bayan ya gama ya zo yana addu'a, cikin abin da ya roƙa ya ce, cikin tukuicin da Allah ya masa sai ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan saka ka zama shugaba ga mutane. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, a ‘'ya'yana ma Allah ka sa shugabanni. To shine Allah ya amsa masa wannan addu'a anan sai ya ce waja'alnahum a'imma, sai muka sanya ‘'ya'yan Ibrahim da jikokinsa suka zama shugabanni. Annabi Ismail shugaba ne, Annabi Ishaqa shugaba ne, Annabi Yaqub shugaba ne, ‘'ya'yan Yaqubu duka su Yusuf, su Yahuza shugabanni ne, da dukkanin zuri'ar da ta biyo baya dukkaninsu Allah ya musu shugabanci, musamman annabawan cikinsu. Ubangiji ya ce ya haduna bi amrina, suna shiryar da mutane bisa ga umarninmu. Ma'ana mu ne musu wahayi ga abin da za a yi, su kuma su gaya wa mutane, kuma mutane su bi su, shine ya haduna bi amrina. Allah ya ce wa auhayna ilaihim, kuma mun yi musu wahayi fi ilal khairati, na ayyukan alkhairi. To ayyukan alkhairi komai ya shiga. Imani aikin alheri ne, sallah aikin alheri ce, bada zakka aikin alheri ne. To amma saboda mahimmancin sallah da zakka sai da Allah ya sake ware su, ya sake maimaita ambatan su. Shine yace wa iqamas salati, kuma mun musu wahayin tsaida da sallah, wa ita'az zakati, da wahayin bada zakka. Shine abin da Larabawa suke kira da zikrul khas ba'da al'am, domin da aka ce fi'ilal khairati ai sallah ta shiga, ai zakka ta shiga, amma da aka ware su dan a nuna maka muhimmancin su, dan a daɗa nanata mana. Abin nufi, duk mutumin da yake so ya samu alkhairi, duk mutumin da yake so ya samu daraja a wajen Allah, to kar ya sakaci da sallah. In yana da dukiya, kada ya sakaci da zakka. Ba wani sirrin ɗaukaka a duniya da ya kai kula da sallah da kuma ba da zakka. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Da haka Allah ya ce wa auhayna ilaihim fil khairat wa iqamas sala wa ita'iz zakka. To sannan kuma wannan ya nuna mana a addinin Annabi Ibrahim da ƴaƴansa duka akwai sallah, akwai zakka. Annabi Isma'il yana sallah, a addininsa akwai sallah. Annabi Isma'il yana zakka, a addininsa akwai zakka. Ishaqa ma haka, Yaquba ma haka, haka ƴaƴansu duk da suka biyo bayan su. Shi yasa a kissar wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan, da aka zo kan Isma'il, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiyan. Da haka Allah ya ce wa auhayna ilaihim fil khairat wa iqamas salati wa ita'az zakat. Ubangiji ya ce wa kanu lana abidin. A dunkule dai abinda ake so a ce maka, dukkan su sun kasance masu bautar Allah. Wannan kuma shine sirrin ɗaukaka. Matukar bawa yana so ya samu ɗaukaka, to ya mai da hankali wajen bautawa mahaliccinsa. Duk abin da ka tunkara, to sai Allah ya sauƙaƙe maka. In ka bi Allah, sai shi kuma Allah ya sa komai ya bi ka. In ka bi Allah, in duniyar kake nema, sai ta rinka samuwa a sauƙi, ba wahala. In wani tsautsayi ne ya taho, sai kaga kuna ta saɓani da shi, a ce yanzu nan kana barin wajen gini ya faɗo, saboda kana bin Allah. Sai Allah ya kaddara maka saɓani da mummunar kaddara. To sannan kai ma ƴaƴanka sai su rinka tsoron ka, ba sai kana dukan su ko kana zare musu ido ba, saboda ka bi Allah, to shi kuma sai ya sa bayinsa su bi ka. Ka bi Allah, sai ya sauƙaƙe maka wahalar rayuwa. Amma matuƙar bawa ya ce ba zai bi Allah ba, to wahalar rayuwa sun ƙulla da ita. Sannan kuma duk abin da ya sa gaba shi ma ba zai samu nasara ba. Bisa ga ka'idar wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Duk wanda ya sa kafa ya shure umarnin da na bashi, Allah ya ce sai na haɗa shi da rayuwar wahala. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Saboda lokaci dole za mu tsaya nan, kuma mun zo kan gaba. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kissar Annabi Lut, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.